والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقداد فريد الدهري على الإطلاق هاتم الهتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعد في بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna ci gaba da tattaunawa akan abin da ya shafi hadaran janibi sayyid wujudi wa alamu shuhudi wa man bai ila asrari sayyidina wa maulana rasulullah. Manzo Allah idan ana son a san shi to dole a san ƙur'ani, sannan sanin alƙur'ani daban ne, shi ne zai sa ƙur'anin hadisin annabi shi ke fassaranta alƙur'ani. Duk maganin da yake cikin alƙur'ani to manzala shi yake fassarantawa, shine ma'anan hadisin manzala. Hadisin manzala shine idan aka samu alkitabu shine ƙur'ani, sai a samu as-sunnatu. As-sunnatu shine aqwal wa af'aluhu wa taqriratuhu sallallahu alaihi wasallam. Kitabun wa sunnatun. Qur'ani duk abin da yake faɗa maka to sunnan manzala shine zai warware maka ga yadda Allah yake nufi, ga yadda Allah yake nufi, ga yadda Allah yake nufi, ga yadda Allah yake nufi. Dan ba wanda ya san Allah sai manzo Allah, ba wanda kuma ya samu abin da ke wajen Allah kaman manzan Allah. Shi yasa Allah yake cewa isman da Allah ya masa, isman da Allah ya mar, Allah ya kiyaye manzan Allah ne, ya kiyaye shi, ya kare shi, ya bashi komai. To komi da Allah ya wa manzan Allah sai zamo yin kanafi irin na Allah Da yawa annabi Muhammadu komi sai ya zamo annabin shine yake kallon Allah, Allah shi yake kallon annabi cikin dukkan lamarinsa, shine yake kiyaye shi, shi yake komi da komi nasa. Wallahu ya asmika minan nas. To yau muna cikin isma ta'asimi din. A faslun fi ismatil anbiya'i, yanda Allah ya kiyaye annabawa qablan nubuwati, tun kafin annabta Allah ya kiyaye annabawa min aljahli billahi ta'ala. A ce wani annabi ya jahilci Allah, babu wannan. A ce wani annabi ya jahilci Allah, babu wannan annabin. Wasifati, a ce wani annabi ya jahilci sifan Allah, babu wannan annabin. Wannan min qabla bi wiladatihim, ma'ana kawai daga haihuwansu. Shine ranar nake magana, nace duk wani waliyi a duniya ya faru ta gurin da Allah yake magana a bakin Annabi Yusuf. Wa ma ubari'u nafsiya inna nafsa la marta bisu'i illa ma rahima rabbi. Duk wani waliyin duniya, duk wani tarkace na duniya ya fito ne yana da halara uku ne in ya gyara. Wa ma ubari'u nafsiya inna nafsa la'amarata bisu'i. Annafsu, ita nafsu la'amarata bisu'i, ita tana horo ne da mummunan aiki, aikin ta kenan. To nafsin kuma yana jikin kowa, illa ma rahima rabbi, illa ma rahima rabbi. To nafsun nan duk wani musulmi, mumini, fajiri, kowaye, kafiri, duk suna tashi da wannan siffan. Amma annabawa su suna tashi daga kujeran ya ayyutuhan nafsul mutma'innat irji ila rabbiki radiyatan mardiyya. Ya ayyutuhan nafsul mutma'inna, nafsul mutma'inna su suke da shi. Kaga wannan sai sun kai daga nafsul, muna ce wa ma ubari'u nafsi nan nafsa la marat bisu ila ma rahima rabbi. La uqsimu bi yawmil qiyamati wa la uqsimu bi nafsi allawama. Sannan wa ma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa. Nawa kenan? Uku ko? To annabawa su suna dira a ya aituhan nafsu lumudumai inna ne, nan ne ake fara haihuwansu, kujeransu kenan. Amma duk wani wanda yake kowaye daga nafsul amara ake tafiya har ya gugu ya kai yadda ake so. Saboda haka ashe kaga halittansu ba irin halittanmu ba ne, halittan annabawa ba irin halittanmu ba ne. Saboda haka isma ya riga ya shige su, ba wani wanda zai yi wani abu ya ce yanzu ya saba wa Allah, babu. Ba yi su don sabon Allah ba, annabawa kaf gaba kida, in dai annabi ne, ba yi annabi don sabon Allah ba. Saboda haka baya sabawa Allah, saboda shi almajirin manzan Allah ne. Shi kuma manzan Allah shi ya fi kowa sanin Allah, wanda yake na biyunsa shine dukkan annabawa. Dukkan annabawa su suka fi kowa sanin Allah, suka fi kowa sanin sifan Allah. Saboda haka babu wani annabi ɗaya wanda zai zamo daga cikin jahilai, balle ya zamo yana cikin kokonto, balle ya zamo daga cikin masu hasara, babu shi. Saboda Allah jibili Allah ya yi su haka. Na tsammanin za mu gane haka. Wa ma ismatuhum, kiyayewansu min hadhal fanni, ta wannan fannin, qablan nubuwati, kafin musulunci, kafin annabta ne. Falin nas fi khilafun, akwai hilafa akan mutane. Wasawabu, amma abin da yake dacewa, annahum ma'sumuna, dukkan annabawa ma'asumai ne, ba wanda zai saba wa Allah. Dukkan annabawa ma'asumai ne, ba mai sabon Allah. Alaihi salatu wassalam. Qabla nubuwati, kafin a bashi annabta, min al-jahli billahi wa sifatihi wa shakki fi shay min zalika. A ce ya jahilci Allah ta wajen sifa ko ta wajen yayi kokonton wani abu daga cikin abin da Allah ya shirya, babu shi. Amma mu ya ibadi ne, komi za mu iya yi kafin Allah ya tattara mu a watsa mu gaba, a ci gaba, ana tafiya ana tafiya har a samu yadda ake buƙata. Waqata badatil ahbaru, labarai sun yi ƙarfafa, wal asaru anil anbiya'i, akan annabawa, bitanzihim, annabawa sun tsarkaka gabarin wani abu na sabawa, an hazi naqasiya, daga wannan tawaya, munzu wulidu, tunda aka haife su. Kaga ba irin mu ba ne kenan. Wanda yake tunanin annabi Muhammadu kaman mu ne, ai ka san cewa an buga ko ba ma annabi Muhammadu ba, wanda ba irin ba annabi Muhammadu ba, wani daga cikin annabawa ba irin mu ba ne gaba kida. To a cikin annabawa kuma minhum man qassasnahu alayka wa minhum man lam nuqassisu alayka. Akwai wanda aka faɗa wa manzo Allah, aka ba da labarin, akwai wanda kuma ba a faɗa ba. Amma annabawan 124,000 ne. 124,000 ne. Ƙur'ani ya yi magana 27 ne a cikin Alƙur'ani. A cikin annabta hawa biyu ne, akwai rasul, akwai nabiyu. A annabtan ma akwai rasulu, akwai nabiyu, akwai ulul azmi, hawa uku. Nabiyu zai iya zama shi annabi ne, amma matarsa ma bata san cewa shi annabi ba ne. Matarsa ma bata san shi annabi ba ne. Haka za su rayu har sai sun koma ga Allah, a lahira ta gane mijinta annabi ne. Rasulu shine wanda yake kiran mutane zuwa ga Allah, ya kira mutane balagar risala. Ulul azmi minar rusuli su ne manya guda biyar, su ne wanda Allah ya ce wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa, su ne ulul azmi minar rusuli. Kaga kategori kategori, wanda ba a ce kira ba da wanda aka ce kira. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutane suna zuwa ranar tashi kiyama rahadun, kamar rahadun ne suna zuwa, wanda yake rahadun mutanen da ya kira mutane zuwa ga Allah, amma wanda suka imani da shi ba su wuce mutane 10 ba. Shine arradu ma balaga la'ashara, wanda ba su kai 10 ba. Daga nan shine wanda har muka yi magana, annabi Nuhu, shi mutanensa sun kai guda 80 a duniya, amma sai da aka yi shekara 950 ana kiransu zuwa ga Allah.
Aka samu mutane 80 ne. To, wa nash'atihim, dukkan wani annabi ya tashi ne Allah tauhidi wal iman, ya san Allah ɗaya ne kuma yana da imani. Kaga wannan matakin da aka ma, amma duk wani mutum, kullu mauludin yuladu ala fitratil Islami illa anna abawahu yuhawidanihi aw yumassiranihi aw yumajjisanihi. Ƙa'ida ne, duk wanda ya zo daga lahira ya zo cikakken arifi ne, ko da ɗan fir'auna yana sane da Allah tangar, amma ana canza shi ne da gurin da ya riski kansa. In aka yi nasara ɗan musulmi ya haifi musulmi, in aka yi nasara ɗan kirista ya haifi kirista, in aka yi nasara ɗan ba majusi ya haifi ba majusi, amma ya zo arifin billahi, yana sane da Allah. Wannan shine sirrin. Idan mutum an haife shi, in ya zo duniya, ana son bayan kwana uku da haihuwansa a yi masa huduba. Wannan huduban shine talqini. Ka zo abin da ka sani Allah dai ne ko? To bari a kira masalla. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kaga an masa mai talqini kenan. Ya zo an maimaita masa yadda ka san Allah a wancan hadaratu damsi, kana alamul barazihu, to ka fito alam na duniya, to an maimaita maka ka gane Allahn da yake kasan shi a can ɗin nan dai da annabin su ne ma'ana. Shine talqini. In an kira mutum, an kira sallah, a kira ta dama, a kira ta hagu, to a lokacin sai a ambaci sunansa, sunan kawa ne, shikenan. Sunan dama yana zuwa da sunansa ne, duk ɗan adam yana zuwa da sunansa ne. In aka ce ma John, in aka ce masa ko me ka zo da shi, sunan yake zuwa da shi, sai dai ya canza, Allah ya canza shi zuwa lokaci kaza zai zamo kaza, zuwa lokaci kaza shi kuma zai bace koma kaza, da akwai wannan. To ina aka yi haka, nashati ma'ala tauhidi wal iman, sun tashi akan tauhidi da imani. Bal ala ishraqi anwaril ma'arifi, akwai hasken ma'arifa na sanin Allah. Ku auna ku gani, in aka kai kaman garin macizai da wuya, sai dai ba mu sani ba, duniya da yake ta gurɓace da yawa, laifuffukan ta shiga jikin kowa, amma maciji baya saran jinjiri saboda karta sankar ne. Eh, karta sankar ne. Maciji da wuya ya sare jinjiri, amma zai nemi uban jinjirin ya sara, saboda ya ebo bala'o'in da suka fi ƙarfinsa ana haɗe. Wannan da yawa za ka ga haka, saboda a cikin kukansa ga baki ɗaya har wata 8 salati yake wa annabi Muhammad, har ya kai wata 8, duk jinjiri kukansa salati yake wa annabi, ko ɗan firawuna ne. Sai bayan wata 8 abin ke juyawa. To haka abubuwan suke. Wa nafati addafin sa'adati, akwai nafa na ludufi, Na arziki, kama nabahana alaihi fi hadha babi, kamar yadda muke faɗakarwa a wannan babin, min ismil awwali, daga ismil awwali min kitabina haza, daga littafin mu wannan. Walam yunqal ahadun min ahli al-ahbari, ba wani wanda ya ciro min ahli al-ahbari anna ahadan, akwai wani mutum nubiya ya zamo annabi, aka mai da shi annabi, wasu tufiya aka zaɓe shi mimma urifa bi kufurin, amma ya zamo annabi amma ba musulmi ba ne. An samu Allah ya zaɓe shi ya zamo annabi amma ba musulmi ba ne, mushriki ne. Akwai? Babu. Saboda haka ashe kaga duk maganar da ake cewa wala takun minal mushrikina, wala takun minal jahilina, wala takun minal khasirina, imtari imtari, duk Allah yana magana ba da annabin zamanin ba ne, yana magana da ahlin zamanin ne. Wa mustanadun hazal bab, mustanadi na wannan bab, annaqalu, cirowa. Wa qad istadalla ba'dhum, shashi sun kafa dalili bi anna alquluba tanfiru amma kanat hazi sabiluhu, zukata tana gujewa ga wanda ya kasance manufa wannan shine matafiyarsa. Wana aqulu, malami ya ce to ni kuma ga abin da zan ce, inna quraishan, quraishawa qad ramat nabina alayhi salatu wassalam bi kulli mabtaratu, sun nufi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da duka da suka yi masa ƙarya. Wa ayyar al-kuffaru umaman, ya sun ayyara, tayiri shine mayara, kafirai sun ayyara al'umma na annabinsu bi kulli ma amkanaha, daga duk abin da za su iya yi. Wa talafatu, suka saba kuma da shi, mimma nassallahu ta'ala alaihi, da abin da Ubangiji ya sanya nasi akai, aw naqaltuhu ilaina arwat, ko kuma su ruwaya suka ciro suka kawo shi. Wallan najid fi shay'in min zalika ta'ayyiran alwahid minhum bi rafadi alihatan, duk illan da za su yi, duk illan da za su faɗa, ba mu taɓa jin wani ya ce Allah biyu ba ne. Amma sun yi babu. Yanzu da manzala yana da malami, to da an kai da mutane sun faɗi, ba wanda aka bi shi a guje a gane illansa kama annabi Muhammadu, babu. Saboda babu annabin da yake annabi ne wanda ya ci duniya a shekara 23, shekara 23, shekara 23, kuma bai samu zama ba ya yi istiwa'i ba sai shekara 10. Shekara 13 nan yana cikin gwagwarmaya ne. Shekara 10 ne ya sami zama da kansa, amma sai da ya game duniya da adalci. Walaula rasulullahi ma kana ka'inun, wani kasancecce da bai kasantuwa ba kowaye shi, laula rasulullahi. Wata ƙari'ahu bi zami bi tarki ma kana qad jama'ahum alaihi. Kun ga yadda aka bi manzo Allah, duk halittar duniya babu annabin da Allah ya kiyaye. Na farko ba shi da malami, ma'anan ma ba shi da malami sai ya zamo ummiyun, ummi ne, la ya'rifu kitaba wala la ya'rifu qira'a wala kitaba, bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. Sai kuma aka haife shi a garin da ba malami kusa, ba malami kusa, daga Sham sai Madina, malaman Hebru suke, amma ba malamai, ba malami a Makka kaf, Gabaki ɗin Maka aka haife shi. Ba malami sai Sham, sai Madina, su ne suke da malamai a lokacin. Kuma bai je wajen wani sun yi muƙabala ko ya shiga sun shiga ɗaki sun zauna, balle ya ce an cusa mar ilimin ne a ɗan ƙanƙanin lokaci ba. Sannan kuma akuyan da maza Allah ke shan nononta da yamma, sai da aka rubuta sunanta, sunan akuyoyin da yake shan mamansu, domin ya fi shan nonon akuya manzala. Mai kiwonsu ga sunanta, adadinsu akuyoyin ga sunansu, adadinsu, yawansu da sunansu, kowace manzala yana kiranta da sunanta. Sannan ashuwakin da manzala yake amfani da shi, ashuwaki kowanne da sunansa. Rigar manzala an san adadinsa, hulan manzala an san adadinsa, takalmin manzala an san adadinsa, da faɗe da wanda yake nasawa ƙafa ya shiga gaba ki ɗaya. Takobin manzala an san adadinsu, dokunan manzala an san adadinsu, jakin manzala an san adadinsa, godiyan manzala an san adadinsa. Shanu ne kamar sa shine ban taɓa ganin ruwayan manzala ya riƙe ba. Ba wai kuma dan ban sani ba, shi zama bai da shi ba haka ba ne, amma ni ban taba gani ba, ban taba gani ba. Duk gurin da manzala ya yi motsi sai da aka rubuta gurin. Kuma a lokacin ƙwaƙwalwa ce take haddacewa, ba su da map. Amma ko ina in manzo Allah ya zauna a kan dutse, sai da aka san sunan dutsen, aka faɗi sunansa. In ya tsaya gindin bishiya, an san bishiyar. In ya tsallake rafi, an sani. Komi sai da aka bi annabi, ba abin da ba a kiyaye ba na manzo Allah. Shi kadai ne aka mara haka, duk duniya ba wanda Allah ya masa haka sai shi. Saboda luran da Allah ya sa ido akan manzo Allah. Wannan ya sa manzo Allah ya zamo wani iri wanda ko ta ko'ina ka zo da kome ka zo da shi an fika, ko ta ko'ina ka zo kuma ko da me ka zo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine muka yi nasara. Allah yake mana gori. Shin mun san annabi ma kuwa? Da mun san shi, to da ya kamata mu nuna godiya cikin kyautan da Allah ya mana, saboda an fitar da mu a ƙarƙashinsa. Kawai mu nuna godiyan kyautan da Allah ya mana, kyautan da Allah ya mana da annabi Muhammadu. To sai mu nuna godiya, sai zamo ba mu san shi ba. Ka san shi mutum yana ganin girman wanda aka ba shi ne. To tun da baka san abin da aka baka ba, ganin girmansa yana da wahala. Ganin girman yana da wahala. Shine kaji Allah yake cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim. Manna Allahu 'alal mu'minina. Abinda Allah ce, wallahi Sai da Allah ya rantse da Allah. Wallahi laqad manna Allah, wallahi haƙiƙa, wallahi haƙiƙa na yi kyautawa muminai, su ne al'umman manzo Allah. Iz ba'asa rasulan min anfusihim, tunda na turo muku annabin da na zaɓe shi na baku, ba Annabi Musa ba ne, ba Annabi Haruna ba ne, ba annabi Yaqub ba ne, ba annabi Yunus ba ne, ba annabi Zakariya ba ne, ba Annabi Ibrahim ba ne, ba kama haka. Kaga kenan me ya kamata mu ga girman abin, mu yi godiya. Saboda haka mun gode maka ya Rabbi Allah, ka yi mana godiya da kyautar da ka ba mu ta a hanyar manzala Allah. Ba mu da harshen da za mu gode maka Allah, ka gode wa manzala madadin. Wannan shine a walau kana haza, da hakan ne lakanu bi zalika mutabadirina, da kowa yana kaiwa da kawowa, mutabadirina suna mubadara, wato rige-rige, gobitin lawanihim, da wajen launukan filma abudihi, wajen ibada, mutajjina suna kafa dalili. Wala kana tawbihahum lahu, da ƙurusta wanda yake kansa, binahihim, abin da aka hane su, amma kana ya abudu, abin da suke bauta ma qabla abza'a, wato mafi zabura wa da mafi yankuwa, fil hujjati, a cikin hujja, min tawbihim, daga ƙurustawa ne, binahihim, da hannun da aka yi musu, an tarki alihatin, gabarin allolinsu, wa ma kana ya abudu aba'uhum min qabl, da abin da suka kasance suke bauta wa iya, wa ma kana ya abudu aba'uhum, da abin da iyayen suke bauta musu, min qabl, tun kafin nan. Fa fi libaqihim, a cikin tsarin rufin alal iradi anhu dalilun ala annahum lam yajidu sabilan. Iradi ne wanda yake da dalili akan cewa su ba su samu mafita zuwa ga haka ba. Iz law kana, da sun kasance, lanuqila, da an ciro, wala ma sakatu, da suka yi shiru, wala ma sakatu anhu, da ba su shiru akan haka ba. Kama lam yaskutu inda tawil alqiblati, kamar yadda ba su yi shiru ba lokacin canjin alƙibla. Wa qalu, sai suka ce, ma wallahu an qiblihim allati kanu alaiha, ma wallahu an qiblatihim allati kanu alaiha. Menene wallahum an qiblati allati kanu alaiha? Da suna kallon Baitul Muqaddas, Allah ya juya a take, shi na ke ce masa Masjidul Qiblatayn, aka juya zuwa kallon ɗakin Ƙaba kuma, kama haka hu anu, kamar yadda Ubangiji ya ba da labari. Wa qad istadalla al-qadi al-Qushairi, al-Qadi al-Qushairi ya kafa dalili ala tanzihihim, wajen tsarkakan su, an haza, da wannan, bi qauli ta'ala, faɗin Ubangiji, wai za ka zamin nabina misaqahum. Ka tuna ya Rasulullah, wai za kazna minan nabiyina misaqahum. Wai za kazna, Allah ne ya karɓi alƙawari. Akhazna minan nabiyina, duka annabawa an karɓi misaqahum, an yi alƙawari da su. Farko wa Allah ya fara? Sai ce wa minka. Wannan shi ya nuna maka annabi shine farkon annabi. Sai ce wa min Nuhin, daga kai sai annabi Nuhu. To amma me yasa aka ce wa minka tukuna wa min Nuhin, bayan annabi Nuhu shine Shine farkon annabin shari'a. Ya Allah ya fara da shi kafin a fara wa minka, sai ce wa min nuhin, sai kuma jera su wa minka wa min nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa. To kaga kenan annai Muhammadu huwa awwalul anbiya'i wa akhiruhum ba'san, shine farkon su a annabta, amma shine a ƙarshe wajen turowa. Wa kazna minhum misaqan galiza, mun karɓi misaqu galizun, wannan su ne ulul azmi na rusuli. Saboda Allah kar a yi wasa da annabi Muhammad. Eh, kar a yi wasa da annabi Muhammad. Yadda za ku lura, za ka ji Allah yana cewa alam tara kaifa fa'ala ne. Allah yana nuna annabin na Allah ne shi kadai. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka, ya Ubangijinka ya aikata, Ubangijinka ka ya Rasulullahi. Alam tara ila rabbika kaifa, alam tara, duk wani abin da zaka ji wa rabbuka ya khluq ma yasha wa yakhtar, rabbuka rabbu, duk wani abin da zaka ji Allah yana magana a Alqur'ani zaka ga da annabi kawai ke magana. In ka ji ya ce rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalun, wannan rabbukum, to annabi Muhammadu shine ala ra'asu, ala ra'asu manzo Allah shi ake gani, shi ake magana da shi, saboda shi ne abokin maganan Allah. Duk wanda kaga an yi magana a kansa, rabbukum wa rabbu abaikum, in aka ce to rabbukum wa rabbu abaikum, Ubangijinku ubangijin annaba iyayenku, ubangijin iyayenku, to bismillah gyara masu. Rabbukum wa rabbu abaikum, Ubangijinku ubangijin iyayenku. To ana nufin iyayen kowaye ya zo a zamanin abokin maganan zamanin annabin zamanin shine abokin magana, shine tarjumatul ilahi. Manzo Allah shine tarjuman Allah, shine mutarjimu.
Tarjuma ne fa.
Eh, ba wani tarjuma ne in dai ba annabi Muhammadu. To a nan kaga sai Ubangiji ya sake cewa wai za ka zallahu misaqan nabiyina, ku tuna, wai za ka zallahu, ka tuna ya rasulullahi lokacin da muka karɓi alƙawara, muka yi alƙawari da annabawa, lamma ataitukum min kitabin, a ce kai Annabi Musa na baka attaura, kai annabi Isa na baka injila, kai Annabi Dawuda na baka zabura, kai Annabi Ibrahim na baka suhufi Ibrahim wa Musa, kai wane na maka kaza. Duk da na baku sai na ce to ku je ku yi hukunci ni da ku, hukuncin da za ku yi ni ne na baku sunan littafin attaura ko injila ko zabura ko alƙur'ani ko alfurqani, kafin zuwan alfurqani da Allah ya yi musu haka, wai za ka zallawa misaƙa nabina lama ataitukum min kitabin, bayan na baku littafi wa hikimatin, na baku annabta, summa ja'akum rasulun, sai wani annabi na ya zo bayan ku ne annabawa, gwamnan garin nan, shugaban ƙasan nan shine yake lura da gurin. Bayan sai annabi na ya zo, annabi na ya zo, ba fa da waye annabin ba, amma abin da manzala ce rasulu na kiraye, ba ar rasulu ba, ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'ahu, za ku sauka kan kujeranku ku bi shi. Za ku sauka akan kujeran shine wai za ka zna misaƙan nabiyina. Allah ne ke ba wa manzan Allah labarin yadda suka yi da dukkan annabawa. Rasulun musaddiqu lima ma'akum, annabin ya zo, za ku gaskata shi da abin da ya zo da shi, latu'minunna bihi, za ku ba da gaskiya da shi, wala tansurannahu, za ku taimake shi. Amsan annabawan dukansu bala, eh, mun yadda. Kaga wala tansurannahu, za ku taimake shi, ƙalu bala, eh, za mu taimake shi, mun yi imani, mun yi stamping. A ƙarattum ma akhastum ala zalikum isri, ku faɗa da bakinku. A ƙarartum wa akhastum ala zalikum isri, kun yi kun faɗa baki mai yanke wuya, ka yi furci, ka yi ikirari, eh haka ne. Haka fa Allah ya da annabawan gabaki ɗaya. Suka ce eh sun yadda sun imani. Sai Allah ya ce to wa man tawalla ba'da zalika, da a cikin ku da annabawan fa har Annabi Ibrahim, wa man tawalla ba'da zalika fa ulaika humul fasiquna. Duk wanda ya kuskura ya ɗaga ƙafa, ya canza murya, ya rage, sunan shi fasiki. Allah ya cire shi a kujeran annabtan kuma an rusa shi gaba ki ɗaya, kuma sunan shi fasiki akan Annabi Muhammadu. Akan Annabi Muhammadu. Wannan bai kamata mutane su ƙara sanin girman annabi ba? Ya kamata a ƙara sanin girman annabi. Ai an tu'azzimuhu, an tu'azzimuhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu. Haba, haba, haba. To akwai takalminka yafi kuwa kalma da ya aka fada sai da har bawan Allah ne ya koma ga Allah wasu suna zaginsa saboda ba su san annabin ba. Kun misali da ya isa takalminka yafi kowa gaskiya ne. Domin kujerar gurin da annabi ya taka da kafansa, domin ai ya je bisadul mashiyati, bisadul unsi, kuma ya taka da kafansa, kuma takalmin na kafansa. Amma Annabi Musa cewa Allah ya fakhalana alayka innaka bil wadi al muqaddas duwa, kuma a ƙasa kai, a ƙasa kai, a ƙasa kai. Amma wancan gunda takalmi ya je, Jibrilu ma bai je ba, bai je ba. To shi yasa malamanmu in sun yi magana, gashi suna ganin shi kamar wani hargitsetse, amma kuma ya faɗi abin da ya tayar kowa hankali, kuma ba da za yi, saboda shi ne maganan Allah, shi Allah yake gani, da shi Allah yake yi tun jiya da yau da gobe da jibi da gata, duk da shi Allah yake. Saboda haka muke kamun kafa da shi, wanda shi ne jiyan nan, shi ne shekaran jiya, shi ne yau, shi ne gobe, shi ne jibi, shi ne gata. Maza Allah ne, maza Allah ne. Wallahi musu annabi a kowane rana kar mutum ya dinga wasa baya salati wa annabi, ya aje mar, ya aje wa annabi salati wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Ko dan sake maimaitawa, ko kana shan wiwi kana salati wa annabi, ko kana shan wiwi kana salati wa manzo Allah, billahi alazim sai Allah ya ma salati goma goma. Wallahi ba maganan zunubinka ake kallo ba, ka zo wajen da ba a ganin mai laifi, ba a gani, ba a gani. Saboda haka a tsaya fadan annabi, a tsaya fadan annabi. Allah taimake mu. Qala fada harawullahu fil misaqi, Allah ya tsarkake manzo Allah cikin alƙawari kawai, ba da wani suke yi ba, a annabawa ne tara su yi zo su yi alƙawari kuma akan annabi. Eh, wa ba'idun an ya'khudhu minhu al-misaqa qabla khaliqi, ai yayi nisa an karɓi misaƙin qabla khaliqi, kafin halittarsa. Suma ya khudhu misaqan nabina bil imani bi, Allah ya karɓi imanin alƙawari da suka yi da annaba bi imani bi, su yi imani da shi, shi annabin. Ubangiji ya faɗa, hai dan yi zala sha wahala, wallahi tallahi ya sha wahala, dole kuma sha wahala, saboda Allah bai ba shi sanin annabin ba, ba san annabi ba, ba sani ba, amma suna ta fafutuka su kullum, wai suna ganin an haɗa Allah da annabi, an haɗa Allah da annabi, wai ana ba shi kujeran, ana ba wa annabi kujeran Allah. To wane ne kujeran da ba nashi ba? Wanne ne? Ba wani kujera da ba kujeran Allah ne ya ba wa annabi Muhammadu ba, babu shi, babu. Ya kamata a kiyaye kawai, a kiyaye. Allah ya sa akwai wannan ne ke so Allah ya riƙe abinsa na tawassulin manzo Allah na alƙur'ani. Na'am, ka san tawassulin da ake yi wa manzo Allah, ya yi walladina amanu ittaqullaha wabtagu ilayhi alwasilati, aksari ma ba san shi ba tukunna. Eh, ittaqullaha wabtagu ilayhi alwasilati, alwasila a nan sayyidina rasulullahi kenan, domin shine tsanin. Allah ya taimake ku kawai. Wa nasri qabla maulidi bid-dukhuri, zamani zamanunnuka Allah ya taimaki manzala tun kafin ya zo duniya, kuma Allah ya yi taimako da manzan Allah tun kafin manzala ya bayyana. Akwai Gadafan da ƙabilu biyu ne wanda suka yi yaƙi, sun daɗe suna yaƙi a tsakaninsu, amma suna neman kowa in an je an dako an dako sai a dawo. Ƙabla wiladatin nabi, kafin manzo Allah zo duniya. Me nasin? Ku tuna min nasin. Yaƙin Gadafana. Allah ya riƙe, kowa ma riƙe.
Na'am, me ayan? Wala ma ja'ahum, me bayan nasin? Falanatu la kazibina. Wa kanu yastaftihuna ala alladhina kafaru min qabl. Wa kanu yastaftihuna, yastansiruna bika ne. Tawassuli ne. Tun kafin zuwan manzo Allah gadafana sun yaƙi, sai ya ce Allah muna roƙonka dan annabin da kai alƙawari za ka turo shi kafin zuwansa, ka ba mu nasara akan da suka tafi sai suka ci nasara. Da annabin ya zo shine sai suka ce ba san shi ba. Shine Allah yake cewa alƙawarin da muka yi da ku kenan. Wa kanu yastabtiuna alladhina kafaru min qad falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi falanatullahi alal kazibina. Allah ya tsine musu, amma sun yi tawassuli da annabin ne qabla duhuri, zamani zamanayya masu yawa. Allah ya kiyaye. Wa yajuzu alai wa yajawiza alaihi shirk aw ghairihi min az-zunubi. Wannan a ce an wajabtar da shirka ko wani daga cikin zunubi, haza ma la juzu, wannan bai halatta a jonawa annabi ba, illa mulhidin, sai dai mulhidi. Haza ma'ana kalamu. Wa kaifa yakunu zalika, ta yaya zai zamo haka? Wa qad atahu Jibril alayhi salam, manzo Allah ya zo wajen Jibrilu, wa Jibrilu ya zo wajen manzo Allah, an yi masa wa shaqqa qalbuhu sagiran, yana da shekara 2, an zo an cire zuciyarsa, an cire hazi shaidan, an wanke komai, ba komai a zuciyarsa. Bayan ya yi shekara 10, manzala yana baɗaha, Jibril ya zo da shi da Mika'ilu, suka zo sai suna nuna shi, wancan shi ne? Eh, shi ne. A ba shi ba ne, kamar shi. A lokacin manzala shekaransa 10, ya zo ya ce to a gwada ciwazinhu, a gwada annabi Muhammadu. Sai aka gwada shi, ya fi mutane biyu a mizanin mala'iku. Aka gwada shi da mutane 10, ya fi mutane 10 a mizanin mala'iku. Sai Jibril ya ce lawazanhu bi ahlil ardi kullum larajahu. Duk duniya gaba ɗaya in za a gwada su da wannan kujerar na manzala, manzala zai rinjaye su. Sai suka ce shi ne. Sai aka sake tsaga ƙirjinsa, aka sake wanke masa duk abin da ke cikin zuciyarsa. Wannan Allah yana yi don nuna wani irin ilimi ne, ba don bai iya ba ko don a'a, akwai abin da Allah yake ajiyewa. Bayan lokacin da yi shekara 40, sai aka sake zuwa aka mara wannan tiyata. Lokacin da za a ba shi annabta, an masa tiyata na uku kenan. Na huɗu, lokacin da zai gamu da Rabbul Izzati, Isra'i kenan, aka yi masa wayannan. To duk wayannan gabaki ɗaya me ake nunawa? Kaga abin da Jibrilu ya faɗa wa Israfilu, a Mika'ilu, ya ce inda kwatanta shi da halittar duniya gabaki ɗaya, manzala zai rinjaye kowa. A sa shi a mizani, a sa su a mizani, mutanen duniya manzala zai rinjaye su. Wasakar minu alƙatan, aka fitar da wani gudan jini, wa ƙala sai ya ce haza hazu shaitan minka, wannan shine rabon shaitan a jikinka. Suma gasalahu, ya wanke, wa ma'la'ahu hikimatan, ya cika shi da hikima da imani, kama ta zaharat bil ahbaru, kamar yadda labari ya bayyana. Wala shabbahu alayka bi qawli Ibrahima, ba a kwatanta shi da maganan Annabi Ibrahim fil kaukabi, akan kaukab tauraruwa, wal qamari da wata, wa shams da rana, wanda ya ce haza rabbi, wannan shine Ubangiji na. Fa inna qila, an ce kana haza fi sinni dufuliyati, wannan an faɗe shi ne lokacin manzala Annabi Ibrahim yana yaro, wabtida nazara, sai fara gani, wal istidlal da wa qabla luzumin takalifi, a lokacin babu takalifi wajen cewa an ce masa ya zamo wani abu, ya zamo annabi, ya zamo bulugu sinni na rushd, babu wannan. Wa zaban mazimul huzzaki min al-ulama'i, malamai hazikai al-mufassirina masu tafsir sun tafi la annahu inma qala zalika mubakkitan, ko haka ne? Eh, mubihan kenan, taubihi ne, kawar da hankali liqaumihi wa mustadallan, da kafa dalili a kansa. Wakila an ce ma'anahu al-istifhamu, shine istifhami alwaridu wanda ya zo mawridul inkari, a gurin inkari. Wal muradu, abin nufi, fa haza rabbi, wannan shine Ubangiji na. Qala Zujaj, Zujaj ya ce qaulu haza rabbi, wannan shine Ubangiji na, ay ala qaulikum, a faɗin ku ne. Kama qala aina shuraka'i, ina abokanan shirka na suke, ai indakum, a wajenku. Wai dulla ala annahu lan ya'budu shay'an min zalika, lan ya'budu shay'an, ba wanda zai bauta min zalika daga wani abu, wala sharqatun billahi, ba wanda zai shirka kannun billahi darafata ne, ko da kaman kifta ido. Shine faɗin Ubangiji, iz qala li abihi wa qaumi mata abuduna, lokacin da Ubangiji ya faɗa, iz qala li abihi, lokacin da ya faɗa wa babansa, wa qaumi, da mutanensa, mata abuduna, me za ku bauta ma? Da kun faɗinsa, a fara'aitun ma kuntum ta'budun, ba kwa ganin abin da kuke bauta masa, antum wa aba'ukum al-aqdamuna, da ku da yayanku wanda suka wuce, fa innahu aduwwun li, abokanan gaba ne gare ni, illa rabbal alamin, sai ubangijin halitta. Wa qala, ya ce iz ya rabu bi qalbin salimin, lokacin da Ubangiji ya zo bi qalbin salimin, wato da zuciya mai miƙa wuya, min al-ishraki, gabarin shirka. Wa qawlu wajnibni, ka zaɓe ni, wa bunayya, da ƴaƴayena, an na'budal asnama, ko wajannibni, ka nisantar da ni, wa bunayya, da ƴaƴana, an na'budal asnama, kar mu bauta gunki. Fa in qulta, in ka ce, fa ma ma'ana qaulka la lam yahdini rabbi, idan Ubangiji bai shirye da ni ba, la akunanna min qaumi balina, zan zamo daga cikin mutane batattu. Kila aka ce innahu illam yu'ayidni Allah, in Ubangiji bai taimake ni bi ma'unatihi, da taimakonsa ba, akun mislakum, ni ma zan zamo irin ku, fi balalatikum, a cikin batan ko ibadatikum, da ibadanku. Alama anal ishfaqi wal hazari, ana magana ne na tausasawa da jin tsoro. Wa illa, in kuwa ba haka ba, fa huwa ma'sumun fil azal min balali, shi annabin ma'sumi ne fil azal, tun daga azal, mina balali, bai daga cikin matattu. Fa in kulta, in ka ce, fa ma ma'ana qawlu, me ma'anan faɗin sa, wa qala allazina kafaru lirrusulihim, alladhina kafaru sun fada ga manzanninsu, lanakhrijannakum min ardina, Za mu fitar da ku daga garinmu, aw la ta'udanna fi millatina, ko ku dawo mu bautawa abin da muke bautawa, dukan mu mu zama batattu kenan. Annabi Ibrahim suma qala ba da zalika, sannan ya faɗa annai rusuli ga manzani, ga iftaraina ala Allahi kadhiba, mun an kirkiro wa Allah ƙarya, in udna fi millatikum, in muka dawo cikin manufan hanyanku, ba da iznin jannan lahu mina, bayan Allah ya tsayar da mu gabarin sabonku, mu kuma dawo mu zama batatu, to lallai ƙarya muka yi kawai. Fala yushkilu alayka lafzatal audi, ba wani abin da ya rikitar da kai akan lafazi na komawa. Wa innaha taktabi, tana hukuntawa annahu innama yauduna ila ma kanu fihi, suna komawa ne cikin abin da suke kai min millatin, a cikin millansu. Faqad tati hadha lafzatu, wannan lafazin ta zo fi kalamil arabi, cikin zantukan Laraba, ligairi ma laysa lahu ibtida'u, cikin abin da baya da farko, bi ma'anar sayruriya, na sayruriya kasantuwa, kama jaa fil hadisul jahannamiyin, kamar yadda ya zo cikin hadisin yan jahannama, adu humaman, ku koma ku zamo, in an ƙona su sun zama fahamun, sai a sake mai da su wuta su zama fahamun, shine humaman, wato gaushin wuta ya ƙone, a sake mai da shi wutan ya sake, shine humaman. Walam yakunu qabla zalika, ba zamo kafin haka ba, shine wa mislu, misalin sa qawlu sha'iri, faɗin mawaki, tilkal makarimu la qabanin man labanin shayban bimayin fa'ala ba'du abwala. Tilkal makarimu, wannan makarimu ne, la qabanin, ba abin nan cin masaki, min labanin, ba masakin shan nono ba ne, balle ya zamo shiban bima'in fada badu abwala, bayan an yi amfani da shi kuma ka sha abin kuma ya koma ya zamo fitsari gare ka. To wannan abin da ake nufi a nan, wa ma kana qabla zalika kazalika, abin da ya kasance qabla zalika kazalika, haka abin yake kasancewa. Ka fahimci abin da dai ake nufi, ka gane a dunkulen maganan gaba ɗaya, babu wani annabi wanda yake zuwa da abin da ba Allah ne ya shiryo masa ba. Babu wani annabi wanda ya zo da abin da ba Allah haka yake nufi da shi aka shirya masa ba. Duk abin da ya zo, ko da kai ka gan shi kuskure ne, to ba kuskure ba ne, daidai ne a kujerar Allah. Malamai suna fada, fa khata'un li shehin aqamu wa liyaqu min al-muridi inda man aqal. Khata'un li shehin, kuskuren da zaka ga shehinka yayi, aqamu wa liyaqu, shine mafi tsayawa kan gaskiya, shine mafi dacewa inda al-muridi, a wajen muridi, inda man aqal, ga wanda yake da hankali. Abin da ake nufi, sa'at biyu ka ala an tu'allimani mimma ulimta rushidan, ba hudan ba. Zan bi ka ka sanar da ni abin da Allah ya sanar da kai na daga rushidu. Sai ce Halliru ne, ba annabi ba ne. Sai ce innaka lan tastadi a mai sabara, ba za ka iya bi na ba. Yace to ga sharadi, in ka matsa sai ka bi ni, fala tasalni an shay'in, kar ka tambaye ni, hatta udisu laka minhu zikra, sai ni in na gaya maka ga abin da nake nufi. Kaga hadawul li shay'in aqamu wa li yaqul min al muridi inda man aqal.
Abin da kake ganin yadda aka tafi akan abun ba abun kuma ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Saboda manufan zai baka ga abubuwan da ake nufi gabaki ɗaya, sai ka tafi ka zai dantse ka buɗe bala'i kana ganin kai ne da fahimta, sai zamo kuma a dunkule kake. Allah ya kiyaye. Gobe za mu shiga waje daka balan fahada. Waje daka balan fahada. To wannan a nan ne za ka gane, shine a nan ne, a nan garin wani ya fassaranta wannan ayan a masallacin juma'a nan hall, lokacin shine masallaci. Ya ce annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama Jibrilu ne musuluntar da shi. Sharif Musa Bodinga, Sharif Musa da ya yunkura ya tashi ya shaƙe shi, ya jijjiga shi, ya jijjiga shi, ana kai kai kai. Wallahi da kwana 40 ya mutu. Wallahi kwana 40, kwana 40 mutumin ya mutu. Wallahi. To wannan irin abun, to wayanda suka yi carry over suka ebo gayyan irin wannan bala'in suna nan har gobe. Har gobe ana nan. To gobe in Allah yadda za mu ji menene waje da kabalan fada. Malamai sun yi magana yana da mafita sama da 27. Za mu faɗi wasu daga ciki. Gashi gashi gashi. Duk sai ka ga to dan zatin Allah ya sai bata da ka nasabta wa annabi. Anya mutanen nan suna son annabi? Allah kiyaye. Allah rufa mana sirri. Allah ya ƙara mana son manzo Allah. A yawaita salati, musamman salatul fati. A yawaita. Yadda ake ƙin salatin a yi shi. In ma mutum bai yi ba, ya sha wahala. Ya sha wahala. Da yawa Allah ya ba wa mutane abubuwa baka san dalilinsa ba. Baka san dalili ba. Da yawa, wani lokaci, ai mahaifiyarka tsuntuwanta kake yi ka ce ka gode wa Allah da Allah ya baka uwa da uba mutanen kirki. Kai ka zaba? Zaba maka kai. To an yi maka zaɓi na alhairai amma ba sani ba. Ba wanda ya ce kar a yi salatin Ibrahimiyya. Babu. Amma akwai kyautan da Allah ya zuzzuba wanda to gashi na dai yanzu saboda Allah wasiƙan da manzo Allah ya raba aka tafi da wasiƙan sai da aka yi wata a je a kai Kisra, a kai Rum, a kai Farisa, a kai kaza, a kai kaza, kwanaki nawa aka yi aka kai kafin a dawo. Mutane shida ne aka raba ma wasiƙa, kowa ya kai. Amma yanzu saboda zatin Allah ba zan tura wasiƙa zuwa China ba. Yanzu haka ina da aboki a America, ina da aboki a China. A yanzu haka na rubuta mara wasiƙa cak cak cak, watakila na zuwa minti 10 sai dawo mun. Shin abin da aka na faɗa mara ya dawo mun da shi, mun fi sahaban annabi ne? Ba daga cikin al'umman annabin aka mana wannan ɗayin ba? Kuma abin ƙarya ne?
Mu mun tashi mun ga in mutum zai tafi aikin haji, mun tashi mun gani in mutum zai tafi aikin haji sallama ake yi da gidan gabaki ɗaya. Amma yanzu awa 4 za ka tafi ɗakin Ka'aba. Awa 4 za a kai ka kabarin manzo Allah. Domin awa 4 za ka iya dira a Madina ka sauka, ba za ka kai awa 5 ba za ka iya zuwa gaban manzo Allah, musamman baka da kaya, za a sauka da kai kawai fa ka wuce. Yaya sauran haka duniya take? Amma wa Allah ya yi wa wannan sai ya ce ba zan je ba, tunda mu mun tashi mun ga da kafa ake tafiya, da kafan za mu tafi. Ka sha wahala. Zalika fadlullahi yuti man yasha. Kuma mu ne ahal fadlin, mu Allah ya ma wannan. Saboda haka idan aka faɗi abu ka yarda Allah zai, shikenan, ka yarda Allah zai. Yanzu ya man azhar jamila ga ta nan, tana cikin hadisin Mustadrak. Allahumma ya man azhar jamila wasar alqabiha wa lam yu'akhiz bil jarirati wa lam yahtiku sitra wa ya azim al afwi wa ya hasan tajawuzi wa ya wasil maghfirati wa ya basil yadaini bir rahmati wa ya sami'a kull najwa wa ya muntaha kull shakawa wa ya karim as-safi wa ya azim al manni wa ya muqil al asrati wa ya mutadiyan bin ni'ami qabla istiqaqiha ya rabbi wa ya sayyidi wa ya maulaya wa ya gayati ragabati as'aluka alla tushawil qati bi bala'i dunya wala bi azabin nari. Jibrilu ne kawo ya faɗa wa manzo Allah abin da manzo Allah ya tambaye shi, ya Jibrilu, me ya ladan wanda ya karanta? Yace yana da ladan annabawa 70 wanda suka isar da annabta. Yana cikin Mustadrak.
Mun gode.
Kuma dukkansu rawahul madaniyun, mutanen Madina ne suka rawaito. Wani kuma bai taba ji ba ma, bai taba ji ba. So da ka karanta an baka lada, ba fa lada shine ka zamo annabi ba. Jahilcin yan izala. Wannan shine abin da yake faruwa. An baka ladan annabi 90 wanda ya isar da annabta. Ladan annabi 90, amin 70 wanda ya isar da annabta. Ba an ce ka zama annabi ba, ba haka ba ne. Kuma Allah ba zai iya hakan ba ne. To irin wayannan abubuwan, in mutum bai san abu ba ya ja ya shiru kawai. Amma in ya zo wa sahabul fadli, to inama yukrimu ahlul fadli zawuhu, wanda suke sanin wannan mai daraja ne, to sai irin su. Allah ya taimake mu. Allah ya sanar da mu annabi. Allah ya sanar da mu annabi. Hasbil muhaimin wa hasbil waqi hasbi subhanahu ya bazma yuwadau wa laysa lil abdi samudu in kasartu annani maglubu. Nasir ya nasir ya nasiru. أريانا إنك المريد ولا يكون غير ما تريد. أرى العبيد كيف تهار المريد وكيف تنزل عدونا وزنا ويعادنا. هبونك لهم درنا لي من السوء يوم علي والتوني ولولي وذني خيري.
متين يا متين يا متين. أجز بين الدار عليك. لا علم لا مال ولا جاه ولا حول ولا قوة للعبد ولا
يا وكيل يا وكيل.
تسمع ما أقول.
والذي طلبت منك عجل.
فإنما آخرت لم يعد. يا رب المائلة وأسره وهم الذي قاربه ونسر. يجب سلي على المختار وآله وصحبه الأبرار. اللهم صل على وولك والكاتب سبقنا سر بالحق ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المثال العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.